Gobe Asabar ne mambobin jam'iyyar NNPP a jihar Kano da na APC za su fito domin gudanar da zanga-zanga kan batun shari'ar zaɓen gwamnan jihar Kano da ake ci gaba da yi. Rahotanni sun tabbatar da cewar mambobin jam'iyyar APC sun ayyana gobe Asabar, wato 25 ga watan 11 na shekarar 2023, a matsayin ranar da za su fito domin gudanar da tattaki a faɗin jihar Kano. Ta bakin guda daga cikin jigo a jam'iyyar APC, Rabiu Suleiman Bichi, a cikin jawabin da ya gudanar a babban birnin tarayyar Abuja, ya tabbatar da shirin fitar tasu. Wanda ya ƙara da cewar kuma suna da labarin jam'iyyar NNPP su ma sun shirya wannan fita a gobe Asabar ɗin. Yana mai bayyana cewar sun samu labarin haka cewar NNPP sun shirya fita su ma bayan ganawa da madugun ɗariƙar Kwankwasiya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso da suka yi. Duka dai fitar da za su yi daga kowane ɓangare ta biyo bayan hukuncin da aka yanke na zaɓen kujerar gwamnan jihar Kano a ranar Juma'ar da ta gabata, ma'ana dai mako guda kenan. Wanda kotun ɗaukaka ƙara ta ayyana Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya yi nasara a gabanta. Ko da cewar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin Injiniya Abba Kabir Yusuf ta ayyana ɗaukaka ƙara a gaban kotun koli, Supreme Court kenan, wacce ita ce mai hukunci na ƙarshe. Ko da cewar idan za ku iya tunawa, makonni kaɗan da suka gabata, rundunar 'yan sandan jihar Kano ta bakin kwamishinan ta CP Usaini Gumel ta ja kunne tare da gargaɗin al'ummar jihar Kano kan tada hayaniya ko tarzoma. Ga duk wanda aka kama, lalle doka za ta yi aiki a kansa bayan yanke hukunci. Sai dai guda daga cikin lauyoyi masu zaman kansu a jihar Kano, kamar yadda kuke gani, ya wallafa a shafinsa kan cewar zanga-zangar lumana halacce kuma tana nan a cikin tsarin doka, ba kuma ta buƙatar umarni ko izini daga jami'an tsaro, kamar yadda kuke gani cikin rubutunsa. Sai dai ko yaya wannan zanga-zanga za ta kasance a jihar Kano, wannan lokaci ne kawai zai nuna.